Akwai wani ɗan TikTok wanda ina jin duk wanda yake harkar TikTok zai ga bidiyonsa yana yawo, wani wanda ake ce masa Y America. Wannan Y America ɗin ɗan gidan wani mutum ne a garin Kura, Kura ta garin Kano, wanda ake ce masa Alhaji Ya'u Kura. Ina jin in ban manta sunan babansa ba. Wannan Ya'u Kura ɗin, Alhaji Ya'u Kura, ya rasu ya koma ga Allah. Shi Ya'u Kura ɗin nan, kamar yadda mutanen garin Kura muka samu labari daga gurinsu, ko shakka babu mutumin kirki ne. Haka ragowar 'ya'yansa mutanen arziki ne, mutanen kirki ne, haka matansa mutanen kirki ne. Gidan da shi wannan Waye American ya fito kenan. Sai dai shi wannan Waye America ɗin ya fanɗare, ya zama mutumin banza, ya zama lalatacce kai tsaye, ya zama yana tallata zina da batsa a social media, wanda ko shakka babu kwanaki can da daɗewa mutane sun ga yadda 'yan uwansa da mahaifansa, ko in ce da mahaifiyarsa, tunda ita tana nan a raye, suka kira wannan, suka sa aka kama musu shi, suka casa shi, suka hukunta shi, har ya goge dukkanin posting da ya yi a cikin shafinsa na batsa da yake yi. Daga baya ya fito ya ce ya tuba, ya daina. 'Yan uwansa suka fito suka barranta kansu da shi, har hukumar Hizba ta kira su ta yi musu jinjina da yabo na musamman. Kowa ya ga irin ƙoƙarin da iyayensa suka yi da 'yan uwansa. Saboda haka kun sauke nauyi, lallai kun bi abin da Allah ya ce na cewa ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghilazun shidad la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Saboda haka kun sauke wannan nauyi. A yanzu da abin da Waye America ya zama, mahaifiyarsa, ki kwantar da hankalinki, baki da laifi a gurin Allah. Ƴan uwansa, ku kwantar da hankalinku, ba ku da laifi, kun yi iyayenku. Abin da yasa daga na zaɓi na ƙara jan hankali akan shi wannan takadarin, ya fito ya bar musulunci a yanzu. In na ce ya bar musulunci, ba ina nufin ya fito ya ce shi ya fita daga addinin musulunci ba, amma ya yi kalaman da ridda ne. Kalaman da ya yi kalamai ne irin waɗanda dukkanin mutumin da yake ɓarna aka ce ya daina, aka yi masa nasiha, amma yake yin izgilanci, to a ƙarshe dama abin da zai faru shine dole ba yi da zaɓi sai dai ya bar musulunci, sai dai ya ridda. Domin Yahudawa abin da ya sa kenan tun asali, idan aka yi musu wa'azi, aka yi musu nasiha dangane da abin da suke da laifi, sai su izgilanci. Wannan izgilancin ya bayu ga sun sauka daga kan addinin da suka gada iyaye da kakanni aka koyar da su ƙarƙashin harshen annabawan da aka tura musu. To duk wanda ya bi irin nasu, duk wanda za a gaya masa Allah, a gaya masa annabi, ya izgilanci, to a ƙarshe wallahi ba shi da zaɓi sai dai ku tsince shi a tashar 'yan ridda. Wannan Waye American ba shi kaɗai ba ne ya dinga yake furta kalamai irin waɗanda kalamai ne na ridda. Bayan shi akwai irin su Nafisa Abdullahi, bayan shi, bayan Nafisa akwai irin su Soja Boy. Duka mutane ne waɗanda suna yin laifi, suna yin ba daidai ba, amma ana musu nasiha, amma suna togewa kan laifinsu, suna jin cewa ko da suna jin cewa laifi ne, amma suna jin cewa ba wanda ya sai hana su sun yi din. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cikin Alkur'ani, ya ce munafukai ko kafirai ko munafukai waɗanda Allah ya zarge su, Allah ya ce fi qulubihim maradun. Allah ya ce abin da yasa su munafukai a cikin zuciyarsu akwai cuta. Allah ya ce fazadahumullahu marada. To dukkanin mutumin da yake sabo, ake gaya masa cewa wannan sabo ne, amma yake izgilanci, to lallai wannan abin da yake yi da izgilanci, to ya nuna zuciyarsa akwai cuta, to kuma Allah zai ƙara masa cuta. Allah ya ce irin waɗannan mutanen walahum azabun alimun bima kanu yakzibun, suna da azaba mai raɗaɗi saboda abin da suka kasance suke aikatawa, ko saboda abin da suke yi suka kasance suke yi na ƙaryata ayoyin Allah in an faɗa musu. Lallai ko shakka babu muna jan hankali ga mutanen da suke da hali irin na Waye America. Yanzu shi an waye gari aljanna, wani ya masa nasiha dangane da abin da yake, ya masa nasiha da cewa ya kamata ya daina saboda ya samu aljanna. Ya zagi aljanna din, ya mata kace kace, ya tsine mata albarka, ya nuna baya kaunarta. To aljanna koda baka zage ta ba, koda ayyuka kake waɗanda ayyukanka na yau da kullum suke nuna cewa baka buƙatar ta, to ba sai ma ka zage ta ba. Amma shi bayan ayyukansa na yau da kullum yana nuna cewa baya buƙatar ko me yin su, in ya mutu yana yi Da yiwuwar yana iya tsintar kansa a jahannama, ba zai shiga aljanna ba. To kuma ya fito wai America ya ce ya zazzagi aljannar, ya ce wanda ya ce masa ya daina dan ya shiga aljanna, shi wancan shi yake buƙata aljanna din. Wanda aljannan nan fa, dukkanin annabawan Allah daga farkon su, tun daga kan Annabi Adamu, Annabi Adamu alaihi salatu wassalam ya fiti ganyen bishiya ne, ya fito daga aljanna ne fa saboda tsabar san aljanna din da yake, bai san fitowa daga cikin ta. Domin shedan abin da ya ce masa, wannan bishiyar, bishiyar dawwama ce, wa mulkin la yabla, kuma in ka ci ta mulkin ka ɗin nan da kake a gidan aljanna ba zai gushe ba. Shedan a wannan Annabi Adamu ya kalli gidan aljanna, ya kalli irin mulkin da ke cikin gidan aljanna, shi zai ci wannan ganyen bishiyar. Ka duba, duk wani dan adam, duk wani dan adam ya zo ne ta tsatsan Annabi Adamu, amma Annabi Adamu saboda kaunarsa da aljanna ta sa yayi wancan abin da yi. Haka tun daga kan Annabi Adamu, dukkanin wani annabi da Allah zai turo, wannan annabin na yin aiki ne tukuru, na jin tsoron Allah ne tukuru, ba dan komai ba, dan a ƙarshe Allah subhanahu wataala ya kai shi gidan aljanna. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a ƙarshen addu'a, ko in ce a cikin addu'ar da annabi ya koyar da mu, a bayan mai kiran sallah ya gama kiran sallah, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, "Ku roƙa min alwasila." Wannan wasila ɗin fa wani gida ne, katafaren gida ne a gidan aljanna. Allah ya yi wa annabi alƙawarin gidan, amma annabi duk da haka ya ce wa mutanensa, ya ce wa al'ummarsa, "Ku ci gaba da roƙa min har ranar gobe kiyama." Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, ka duba yadda Allah yake son annabi, ka duba yadda Allah yake wa annabi da sauran sahabbai alƙawarrukan aljanna kala kala. Amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na kwaɗayin aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala cikin Alƙur'ani ya ce, "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin." Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku yi rige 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 rigen neman gafarar Ubangijinku. Kamar kun tambaye shi me gafarar, Allah ya ce aljanna ce, wadda aljannan nan girmanta ya kai girman sammai da ƙasai gaba ɗaya. Allah ya ce uiddat lil muttaqina, an tanade ta tuntuni saboda masu tsoron Allah. Azumi da mutane suke yi, da sallah ta qiyamul layli da mutane suke yi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗa mana, ya ce duk wanda sai wanda yake yin su fa yana mai imani kuma yana mai neman lada, ma'ana yana mai neman aljanna, sannan za a bashi ma ladan, sannan zai shiga aljanna. Annabi ya ce, "Man sama Ramadanan imanan wa ihtisaban, man qama Ramadanan imanan wa ihtisaban." Duk ai wa ihtisaban ɗin nan ai yana mai neman aljanna. Dukkanin ayyukan da mutane suke suna masu neman aljanna ne. Annabawa suna neman aljanna ne. Sahabbai suna neman aljanna ne. Sahabbai har suna jin daɗi. Abin da yasa sahabbai suka dinga zuwa suna mutuwa fa gurin yaki, alƙawarin aljanna ne fa. Allah, Annabi ya ce musu Allah ya yi musu alƙawarin aljanna duk wanda ya mutu a fagen yaki. Allah subhanahu wataala a cikin Alƙur'ani ya yi shellar aljannan nan, ya ba da labarinta, ya ja kunne akan kar wani ya yadda ya rasa ta. Amma yau a waye gari dan musulmi ya fito ya zagi aljanna. To wallahi summa tallahi, duk wanda ya zagi aljanna ya yi ridda, ya bar musulunci, sai ya dawo, aikinsa ya rushe gabaki ɗaya. Saboda haka da wannan muke roƙon Allah subhanahu wataala ya shirye mu, ya shirye ƴaƴanmu, ya shirye mu, ya shirye ƴaƴan al'ummar musulmi baki ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shirye waɗanda suke baɗala irin na waye America, domin idan har ba su shiryu ba, ƙarshe irin abin da ke kai su kenan, su je su yi ridda su ba addinin Allah. Wannan tambaɗewa ne, wannan tsiya ne, wannan rashin mutunci ne, wannan iskanci ne. A lokacin da hatta shaidan bai ji daɗi ba da aka fito da shi daga aljanna, hatta Yahudawa, Yahudawa da kansu, Yahudu da Nasara, Yahudawa waɗanda suka fi kowa tambaɗewa, suna buƙatar aljanna. Domin haka suka ce wa qalu, Allah ya ba mu labari, "Lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara." Allah ya ce, "Tilka amaniyuhum, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqina." Allah ya ce Yahudu da Nasara sun ce ba wanda zai shiga aljanna sai su. Kaga Yahudawa, Yahudu ma duk dan iskancin ba Yahudi, duk iskancin ba Yahudi na san aljanna. Ta suka ce ma ba wanda zai shiga aljanna sai su. Allah ya ce, "Tilka amaniyuhum." Allah ya ce wannan burace buracen zuciyarsu ne, ƙarya suke yi. Allah ya ce wa Annabi, "Kul, ga ya musu, hatu burhanakum, ku kawo shaida." A lokacin da Bayahude ke ƙaunar aljanna, a lokacin irin su waye America suke kukunduma aljanna ashar, suna ce ba su santa. Ko shakka babu wannan ridda ne. Waye America yayi ridda sai ya da addinin musulunci.